Duk mutumin da za ka yi mu'amala da shi ya zama mutumin kirki. Saboda in ka je kana abota da mutanen banza, za su je su kai ka hanyar da ba ta daidai ba. Kuma ta yaya ake gane wani mutumin kirki ne? In matashi ne, ka same shi yana yin karatun addini, ka same shi yana yin karatun zamani, ka same shi yana gwada sana'a. Wannan zai taimaka wa yaro ya zama mutum na ƙwarai wanda ake alfahari da shi. Amma in ka rasa ɗaya daga cikin wannan, to akwai matsala. Ba kai karatun addini ba, to akwai matsala. Ba kai na boko ba, ko da iya sakandare ne, to akwai matsala. Ba ka da sana'a, to wallahi akwai matsala. Da ƙarshe sai cin haram ya zama shine aikinka. Kuma haram ɗin ma ka ringa kare ta, haram ɗin ma ka ringa kare ta. Yankinmu na arewa da kuke gani, daga lokacin da aka fara siyasa zuwa yau, wallahi ba abin da ya cutar da yankinmu muka zama koma baya sai da mu kawai da ake yi. Duk wanda ya samu dama to zai sai da al'ummarsa. Duk bala'in da zai faru akan al'ummar nasa shi bai dame shi ba, bai dame shi ba. Kuma da wani zai zo ya ce, "A'a, wani abin da kake yi ba daidai ba ne," to nan za ka tsabagen rashin mutunci, saboda dole sai ya kare. Da haka muka taho tun 1999 har zuwa yau. Yandan Allah, da a ce mutanen arewa za su tunkari mai girma shugaban ƙasa su ce masa, "Mu ba ma ƙyashin kai shekara 100 ma kana mulki, wannan ba ma ƙyashi. Da mu buƙatar mu yanzu ba wai a canja wani shugaban ƙasa ba ne da wani, ba wai buƙatar a canja wai Tinubu ba ne a kawo wani, ba shine buƙatar mu ba." Domin tun yaushe ake canjawa? Kwana-kwanan nan Yar'Adua ya tafi, Goodluck ya tafi, Buhari ya tafi, ga Bola Tinubu kuma. Amma duk wanda ya tafi sai ka ce kaga da Yar'Adua ya tafi, sai aka ce a zamanin Goodluck aka ce gwanda Yar'Adua. Da Goodluck ya tafi da Buhari ya zo aka ce gwanda Goodluck. Da Buhari ya tafi Tinubu ya zo sai aka ce gwanda Buhari. To Allah ya sa kan nan gaba idan an canja kuma a ce gwanda Tinubu. Allah ya sa. Ko mai ja mana wannan? Son zuciya. Kowa kansa ya sani, kuma kowa zai iya yin kowane irin rashin mutunci don a bashi kuɗi. Da haka aka tun da aka dawo siyasa aka sai da mu gaba ɗaya. Duk lokaci sai an sai da mu, duk lokaci sai an sai da mu. Ba ma wakiltar arewan, ba ma wakiltar kanmu. Amma a yanzu za mu je mu ce shugaban ƙasa, mu abin da muke so, dan Allah a taimaka a samar da tsaro a arewa. In an samar da tsaro, kaga za a yi fatauci, za a yi noma, za a yi kiwo, kaga arziki zai zo. Mu nemi a buɗe mana boda ya yi mana. Muna gane ha? Mu nemi ayyukanmu da aka fara a gwamnatocin baya a ƙarasa mana. Inda muke da man fetur, mu ma a fitan mana da kayanmu, a jawo mana ruwan nan. In shugaban ƙasa ya wannan, dan Allah duka ba zuwa mu ce mun zaɓe shi ba. Ashe matsalar ba ta ƙiyayya ba ce, matsalar ta yanayin da ake jefa waɗannan talakawan ne a cikin bala'i. Kuma talakawan suka zama ba su da wakilai, mana ba su da wanda za su share musu wannan hawayensu a gurin shugabannin. Wanda ya rage musu kaɗai shine malamai. Na yi bayani a Abuja cewa dokan Najeriya akwai abin da kira rule of law, shine nobody is above the law. Akwai separation of power, judiciary da kowa ya samu power ta kansa. Shi sa a duk wani federal system of government sai an samu financial autonomy, don in kana mallakar kuɗin kanka, ba ruwanka da wani, za ka yi abin da yake adalci ne. Kuma separation of power shi zai kawo check and balance, kowa a duba ya yi daidai ko bai daidai, kuma dole mutum ya daidai. To sai na danganta wannan da malanta. In malamai suka zama aikin su kawai su je gwamnati ta ba su kuɗi su biya bukatunsu su da 'ya'yansu, to kaga waɗannan talakawan su kuma sun shiga uku. Da haka talaka bai da mafita wallahi sai dai ya gyara tsakaninsa da Allah, ya dage da addu'a. Addu'a za ku ringa yi sosai.
Ya Ubangiji Allah, ka shiryar da shugabanninmu, ka gyara mana ƙasanmu. Duk wanda ba zai yi abin da ya dace ba, ya Ubangiji, ka kawar mana da shi, ka kawo wanda ya dace. Ba wanda ya rage al'umman nan sai malamai. To malaman wasu daga ciki tabbas na Allah ne, wasu daga ciki kuma suna yin abubuwan da suke so su yi. To amma akwai lokaci nan gaban ta kama a faɗi sunan wane, a ce ya je ya yi kaza da ya sai da talakawa, dole za a yi bayani. Dole ne nan gaba idan wannan ta kama a bayani, wane ga abin da ya, wane ga abin da ya. Shi sa wallahi ni nan da kake gani na a yanzu a gurin, datar da nake da ita ba ta wasa bace. Amma lokacin fito da data bai yi ba. Za mu fito da data a lokacin da ya kamata mu fito da data, da iznin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.